Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ji. Gwamnatin sojin Burkina Faso ta fara wani shirin afuwa ga wasu sojoji da aka garkame kan yunkurin juyin mulki da bai nasara ba a 2015. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce za su mayar da hankali kan sansanin sojin Faransa da ke Jabuti bayan kammala janyewa daga Sahel da wasu ƙasashen Afirka. Wata mota ta kutsa da gangan wata kasuwar Kirsimeti a Jamus inda ta kashe mutane biyu tare da jikkata 60. Ga labaran B da B, gwamnatin soji a Burkina Faso ta amince da wani kudurin doka da ya tanadi yin afuwa ga mutane da aka samu da laifin yunkurin juyin mulki da bai yi nasara ba a shekarar 2015. Sanarwar da ministan shari'ar ƙasar ya fitar ta ce akwai sharaɗi cewa mutane da abin ya shafa za su yi nadamar abin da suka aikata tare da nuna hali na gari da kishin ƙasa da kuma uwa uba taimaka wajen yaƙi da ta'addanci. A shekarar 2015 wasu gungun sojoji daga tsohuwar rundunar tsaron shugaban ƙasar sun yi yunkurin ganin bayan sojoji da suka kawar da Blaise Compaoré sakamakon adawa da wani ɓangare na sojoji da al'ummar ƙasar suka yi a juyin mulki da bai yi nasara ba. Ana ci gaba da takun saƙa tsakanin kamfanin haƙar ma'adanai na Orano da gwamnatin Nijar, inda Orano ta sanar da cewa ta fara ɗaukar matakin shari'a ta ƙasa da ƙasa domin warware takaddamar da ke tsakaninta da ƙasar ta yankin Sahel. Cikin sanarwa da ya fitar jiya Juma'a, kamfanin na ƙasar Faransa ya ce duk da ƙoƙarin da ya yi na fahimtar juna da gwamnatin sojin Nijar tun bayan janye lasisin aikinsa a ƙasar a ranar 19 ga watan Yuni ya citra. Yanzu dole ne zai ɗauki mataki da kuma tuni ya tuntuɓi ƙwararrun lauyoyi a birnin Paris domin bi masa hakkinsa. Gwamnatin Najeriya ta fara jigilar 'yan ƙasar kyauta a jiragen ƙasa zuwa sassa daban-daban domin sauƙaƙa musu kan tsadar sufuri da fasinjoji ke fuskanta a lokutan bikin Kirsimeti. Mukaddashin daraktan hukumar jiragen ƙasa ta Najeriya Ben Ilonsi ya sanar da haka yayin da ya karɓi rukunin farko na fasinjoji da suka ci gajiyar tafiyar kyautar. Fasinjojin rukunin farko sun tashi ne daga tashar jiragen ƙasa ta Kubwa da ke babban birnin tarayya Abuja zuwa Rigasa ta jihar Kaduna. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce za su farfaɗo da sansanin sojin Faransa da ke ƙasar Jabuti don mayar da hankali wajen ayyukansu a Afirka bayan janyewar sojojin ƙasar daga yankin Sahel. Shugaban ya bayyana haka ne jiya Juma'a gaban sojojin Faransa kimanin 500,000 da ke sansanin sojin saman ƙasar da ke Jabuti, inda ya je bikin Kirsimeti kamar yadda ya saba ziyartar sojojin Faransa a ƙasashen Afirka a duk shekara. Shugaban ya ce dole ne Faransa ta buɗe sabon salon alaka da Afirka bayan janye dakarun ƙasar daga Mali da Burkina Faso da kuma Niger, da kuma suka fara janyewa a Chadi yayin da suke shirin kwashe wasu a ƙasar Senegal. Wasu 'yan majalisar dokokin Amurka sun bayyana cewa haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta yi wa ƙasar alkawarin cewa ba za ta taimaka wa dakarun RSF da yaƙi da sojojin Sudan da makamai ba, yayin da yaƙin basasar ƙasar ke ci gaba da ta'azzara tare da jefa miliyoyin mutane cikin bala'in yunwa. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da Amurkan ta sanar da sabon tallafin dala miliyan 200 ga Sudan mai fama da ɗaya daga cikin manyan bala'o'in jinƙai a duniya, inda dubban mutane suka mutu tun bayan barkewar yaƙin a watan Afrilun 2023. Haɗaɗɗiyar daular Laraba dai ta sha musanta baiwa mayaƙan RSF wadda ke da alaka da 'yan tawayen Huti na Yaman makamai. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya tsawaita zaman dakarun MONUSCO a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo yayin zaman da ya yi jiya Juma'a. Amincewar mambobin kwamitin na nufin cewa dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya za su ci gaba da zama a ƙasar da yaƙi ɗaiɗaita kan wasu ƙarin watanni 12, duk da cewa tuni dakarun suka fara ficewa daga ƙasar bisa buƙatar da Kinshasan ta gabatar. An jaddada damuwar 'yan mambobin game da matsalar tsaro a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da ke ƙara ta'azzara. Akalla mutane biyu aka tabbatar da mutuwarsu a ƙasar Jamus yayin da wasu 60 suka jikata bayan da wata mota ta kutsa cikin wata kasuwa mai cike da cunkoso na hada-hadar Kirsimeti a birnin Magdeburg da ke gabashin ƙasar jiya Juma'a, a wani hari da hukumomi suka kira da gangan aka kisa.
An kama direban jim kaɗan bayan motar ta shiga kasuwa da misalin ƙarfe 7 na dare, a daidai lokacin da aka cika makil da masu sayayyar bikin Kirsimeti. Rundunar sojin Isra'ila ta ce wani makami mai linzami da aka harba daga ƙasar Yaman ya afkawa yankin Tel Aviv bayan da na'urorin tsaron sama suka kasa daƙile shi har ya faɗo. Sanarwar ta ce akalla mutane 16 ne suka samu raunuka daga tarkacen gilasai da suka fashe a gine-gine da ke kusa da inda makamin ya faɗo.